Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakkata. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a ƙule ya juyo ya nuna ta da yatsa ya ce an ɗaure shi saboda shi azzalumi ne maha'inci wanda ya fifita kuɗi a kan mutunci. Idan kina da yadda za ki yi, ga fili ga mai doki, ki je ki kwanto shi ko kuma ki ɗaga waya yanzun ki ce a sakar miki uba.
Wani mugun tsaki ya ja, ya juya ya fice mata daga ɗaki tare da buga ƙofar. Wajen Maryam ya je a falon ya karɓi ta macen ya ce ta biyo shi da namijin. Yara dai har cikin ɗakin barcin babansu aka shige da su. Ya kwantar da mace kan zagayayyen gadonsa yayin da Maryam ma ta shimfiɗe namijin a kusa da macen. Sai kallon su take yi don gaskiyar magana yaran sun fi iyayensu yi mata kyau. Ko don su jarirai ne oho. Ga shi kamar su ɗaya, sai dai kawai wani ɗigon baƙi ne da yake saman fatar idon namijin wanda babu a na macen. Hakan kuwa ya sa masa ɗimbin yanayin babansa. Ruwan zamzam da dabino, ajiwa da zuma ya ɗauko ya zo ya zauna kusa da su ya ajiye su dabinon a gefe. Har ya ɗauki Hassan ɗin sai kuma ya ajiye shi ya shige toilet da sauri. Maryam ta bi shi da ido. Brush ya yi kamar ba da magariba ya ba ya fito ya zauna. Ya ɗauki Hassan ya fara masa huɗuba tare da tauna dabinon ya tura mishi a baki. Yaro ya ji daɗi tuni ya fara tanɗe baki. Maryam kuwa sai kallon shi take yi tana dariyar yadda yake yi. Miƙa mata shi Fawaz ya yi, ta sumbace shi tare da faɗin, na ji son ka fiye da na babanka yarona. Hararta Fawaz da yake shirin yin huɗuba wa Husaina ya yi, ta kuwa mishi gwalo. Ita ma kamar yadda ya yi wa Hassan haka ya mata, ta hau tanɗe baki har da tura yatsu. Dariya Fawaz ya yi ya sumbace ta a goshi. Ta kuwa waro idanu ya ce, kai, wannan mairon akwai ci daga ganinta. Turo baki Maryam ta ce, ni ce mai cin abin da ko abincin ban ci ba yau. Ke ni ga mairon da nake yi, ni ga da mairon da nake yi nan. Ga shi tana ta zaro min ido kamar mai sunanta. Waro ido ta ce, wace ce mai sunanta? Da baki ya nuna ta ya ɗaga mata gira. Inna lillahi. Ni? Ka rufa min asiri don Allah ka cire ka saka mata sunan Hajiya saboda ke kike iko da ni. Ya faɗa bayan ya haɗe fuska. Yi haƙuri. Wane ni? Gani na yi bai dace ba. A ganinki kenan ko? To ni a gurina abin da ya dace kenan ko ban isa ba. Yi haƙuri. Duk maganar ba ta kai haka ba. Allah ya huci zuciyarka. Amma da Zainab ka saka mata to. Zaro mata ido ya ce, ke, ki kiyaye ni kin ji ko baki ji ba. Kama kunne tai ta ce, na kiyaye yallaɓai. Kansa ya ɗauke daga kanta ya ce, da ya fi miki. Kwanciya ya yi da baya. Little Maryam na kan ƙirjinsa ya ce ta ɗora masa Habib ma a kan ƙirjin. Haɗa su duka ya yi ya rungume su yana faɗa mata sunan namijin. Sannan ya umarce ta ta haɗa masa zuma da ruwan zamzam ɗin nan. Ya daɗe rungume da yaransa, Maryam ma kwanciya ta yi a gefensa tana kallonsa sai shinshina yaran yake yi. Sai can ya tashi ya bata yaran ya yi addu'o'i cikin ruwan zuma da zamzam ɗin nan ya fara ba wa yaran. Wayarsa ce ta ɗau waƙar Maryama. Da sauri Maryam ta ɗauko masa ta ɗaga ganin mai kiran ta ɗora a kan kunnensa. To ba dole in ji ɗumin kayana ba, ka ji min mata fa. Ya ce bayan sun gaisa da Anty Raudat da cewar da ta yi ya je ya riƙe yara ga shi nan suna ta jira. To mai yara a taimaka a kawo mana su mu gan su ba don halinmu ba. Dariya ya mata ya ce, yes big aunty, yanzu zan kawo miki yaranki, huɗuba na musu. Huɗuba? Huɗuba na ce mene ne? Haka ake huɗuba ba neman shawara? Ko kun yi magana da Hajiya kan sunayen ne? To Gamandi, tunda ba yau ta san sunayen da na zaɓa. To Gamandi, tun ba yau ba ta san sunayen da na zaɓa, sai a naɗe tabarmar. Dariya ita ma ta yi a can ta ce, wato ni ce uwar gulma mai tabarma ko? Dariya shi ma ya sake mata ya karɓa ya kashe wayar. Tun a daren gidan ya cika da mutane 'yan duba 'yan biyu daga dangin Zainab har na Fawaz. Ko'ina motoci ne kawai a filin parking na gidan sai shiga da fita ake yi. Kuma tun a garin yake ta fesa sunayen yara. Tun a gurin yake ta fesa sunayen yaran shi. Abinka da mata sai ƙananun maganganu ya fara tashi. Musamman daga ɓangaren dangin Zee duk akan sunan Maryam ɗin nan. Haka dai aka watse a ranar haihuwa da zantuttuka daban-daban.
Sai kuma suka dawo daga can ɓangaren Hajiya don Fawaz ya ce a rufe masa gida. Sai gobe kuma kar a bar kowa ya shigo. Zaune suke kan dining ta haɗa masa abinci bai ce komai ba. Ya ɗauko ta ya ɗora ta kan cinyar shi yana shafa cikinta yana cewa, yanzu kin min adalci kenan Zumati? Tun safe baki ci komai ba. Ni na ƙoshi ne ai na haɗa fruit na sha. Ta ce tana turo baki. Ban yarda ba to dole ki ci wani abin yanzu. Ki min musu ki gani kuma sai na yi maganin ki yau. Dole ba don ta so ba ta buɗe baki ya dinga ba ta abincin har sai da ya tabbatar ta ƙoshi. Sannan ya ƙyale ta ya ci nashi kafin suka je kan lilon ɗakin barcinsa. Suka dinga lila kansu suna ta hirar 'yan biyu. Maryam sai maganar ranar suna ake yi da shirye-shirye da tsare-tsaren da suka fara yi da Finat ɗazu kafin su tafi. Shiryawa suka yi cikin kayan barci suka kwanta ya rungumo ta jikin shi. Hubbi, wai ni wa ke gyara ɗakin nan ne? Cewar Maryam. Ma'aikatan sirrina ne Maryam, su kansu sai sun shigo ake buɗe musu idanu. Tsarin aiki ne ya zo da hakan.
Yawanci akwai irin wannan gurin sirrin a gida irin mu. Ko da ba iri ɗaya da wannan ba, ki shirya bayan suna mu je gidan gona ki ga wani abu. Gadon da kike ganin nan ko ƙasa zai yi da ke ana miki. Ƙasa zai yi da ke a neme ki a rasa. Cap babu inda zan je, yaushe na gama jin ɗumin 'yan biyu na balle a neme ni a rasa. Ina nan har sai na aurar da sweetheart ɗina Amrat. Wannan bakin manyancen kuma zuwa lokacin na gama da shi ba. Cikin wata iriyar murya ta ce ina za ka iya ba? In za ka iya ba? I to bari in gani ko zan iya. Ya faɗi hakan tare da canza launin wutar ɗakin zuwa shuɗiyar kala. Turo ƙofar ya shiga ya samu tana shayar da Maryam tana kuka. Kakarta sai faɗa take mata. Daga maganganun da kakar take yi ya gane ta hana Little Maryam ɗin nono ne. Gaisawa suka yi cikin mutunci da kakar ya ɗan mata wasan jika da kaka kafin ta fita. Ya nemi guri ya zauna kusa da Zainab ɗin da ko kallonsa ba ta yi ba. Hassan ɗin ya ɗauka ya sumbace shi tare da faɗin love you son. Sannan ya kalli Zainab da idanunta suka kumbura sosai da alama tun jiya take kukan. Sai dai ko da wasa bata faɗa wa kowa rigimar da suka yi da Fawaz ba, don ba abin da ya ragu cikin ƙaunar da take mishi. Ba ta so wani ya zage mata shi don ta san tabbas a kan gaskiyar shi yake aiki. Sai dai ya ci mata fuska ne. Ai bai kamata ya yi ruwa da tsaki cikin kes ɗin mahaifinta ba. Da wanne za ta ji ne? Ba ki da lafiya ne? Ya ce fuskarsa ba yabo ba fallasa. Jan hanci ta yi ta yi shiru. Ba za ki shayar da ita ba don na saka mata sunan Maryam ko? Nan ma shiru ba magana sai gudun hawaye. Hannunsa ya sa ya janye nonon daga bakin yarinyar ya ɗauke ta daga kan cinyarta. Ya sumbaci yarinyar ya ce share hawayenki. Bai zama dole ki ba ta nononki ba. Ki kwantar da hankalinki. Za ta rayu ko ba ta sha nononki ba. Ubanta bai gaza ba, duk abin da na nema halaliyata ce kuma halaliyar yarana. Duk abin da za ki mata zan nemo mata shi ko nawa zan kashe a faɗin duniyar nan. Insha Allahu mai sunanta za ta kula min da ita. Duk wanda kike son ki ba shi. Duk wanda kike son ki ba shi. Yana gama faɗin haka ya tashi tsaye da yarinyar a hannun shi ya ce idan kina da wata matsalar ki faɗa min ni zan tafi. Shiru nan ma sai kuka da ta ƙara gudunsa. Juyawa ya fice da yarinyar a hannunsa ya ɓangaren Hajiyarsa. Sunan Antin Raudat na gurin ya mayar musu da abin da Zainab ɗin take shirin yi da shi ma hukuncin da ya yanke mata. Tun kafin Hajiya ta yi magana Antin Raudat ta ce baka kyauta ba kai ma. Na maka shiru ne kawai jiya, amma ta yaya za ka saka mata sunan kishiyarta bayan ba shiri suke yi ba? A kan me? Hajiya Bilki ce ta karɓi maganar da cewa duk da haka bai dace ta ƙi shayar da yarinyar ba. Hauka ake yi ne ko kishi hauka ne? Wani shegen ya ce kar su haɗa kan? Ba faɗin ran tsiyarta ne ya ja mata ba? A'a, duk ba za a yi haka ba, mayar mata da ‘yarta. Kai ma wani lokacin baka iya hukunci ba. Ba dai kakarta ta saka ta ta shayar da ita ba? Yanzun ka raina musu kenan ka ɗauko ‘yarka. To maza tashi ka mayar da ita da hannunka don Maryam ba za ta karɓi ‘ya ba. In ji ni nan. Hajiyar Fawaz ta ƙarashe da ɗora hannu a ƙirjinta. Haka ya tashi kuwa da Little ya juya da ita. Ya samu kakar Zainab ɗin ya bata ya juya abinsa.
Shirye-shiryen hidimar suna ake ta yi daga kowane ɓangare. Abin da ya fi armashi ne a gidan su Fawaz don abin nashi kamar bai taɓa haihuwa ba. Maryam da Amrat ne suka shigo gidan bayan tafiyar da suka yi gurin gyaran gashi. A falo suka tarar da Fawaz da Sunday da yaran. Ɗaya hannun Sunday ɗaya hannun Fawaz. Da gudu ta je jikin dadinta tana cewa "Daddy." Yana murmushi ya ce "Sweetheart ɗin daddy oyoyo." Zama ta yi a gefen shi tana leƙa fuskar Little ta ce "Daddy, ina ce muna kama da Little ko?" Sosai ma, ai ƙanwarki ce. Yauwa daddy, to momin da ta ce wai kar a ƙara cewa muna kama da Little. Janyo hannunta Maryam ta yi bayan ta gaisar da Sunday a taƙaice ta ce wuce mu je in miki wanka ki ci abincinki ko sweetheart. Duk don gudun sakin zantuttuka a gaban Sunday. No mommy, I'm okay. Ki tashi ko sai na zane ki. Da sauri ta sauka ta turo baki kamar za ta yi kuka tana kallon dadinta da ya yi maganar. Zo mu je abinki sweetheart, wa zai zane ki bayan ga mommy. Da gudu ta ƙarasa jikin Maryam tana hawayen shagwaɓa, ita kuwa ta ɗaga ta a hannu. Suka shige ciki. Kan uba amma wallahi Zee baby kin dawo mai matacciyar zuciya. So ya gama rufe miki ido kin dawo wata sauna. Shi ɗin banza shi ɗin wofi. Ai ni wallahi tun da ya hana mu shiga gidansa na ji na tsane shi. To wallahi kar ki yarda akan wata banzar yarinya ƙarama ya dinga wulaƙanta ki. Ki ci ubanta ki nuna mata girma girma ne. Kin girme ta kin fi ta ilimi sai ki tsaya ta miki irin wannan rainin. Faɗa mata Anty Safna duk ta bi ta dawo wata iri akan Ji Fawaz. Mu da Haisam fa da muka zo kin ga wulaƙancin da waccan 'yar matsiyatan ta mana, ta dinga caɓa mata magana tana kallon ta bata shaƙe ta ta kashe banza ba. Ai wallahi ni kam ina nan sai na mata illa wata rana. Duk abin da mijinta zai yi sai dai ya yi, amma sai na gwada mata cewa ni ɗan iska ne wallahi. Ba za ku gane ba ne kawai, ni na san irin takaicin da nake ɗauka a zuciyata a kan yarinyar nan. A gabana fa za ki ji yana ce mata zumatina, Mira, farin cikina, wace ce wace ce. Kut! A gabanki yake ce mata zumati? Cewar Safna. To ai taƙaita miki ne hakan ma. Babu abin da ya fi ɓata min rai kamar ringing tone ɗinsu. Tun zuwa na gidan nan babu wanda ya canza a cikinsu. Sai ana kiransa za ki ji wayar tana kiran sunanta cikin wata waƙa. Ina ji irin mawaƙan Hausan nan ne, kin san ni ba na ɓata lokacina wurin kallon su. Ita kuma ita kiran nata wayar za ta fara cewa wayyo mijina ƙaunarka ya tsuma ni. Wallahi yadda kika san AK-47 haka nake jin wannan ringing tone ɗin a ƙirjina. Wata rana tashi wayar har na ɗauka zan doka ta ya ƙwace kayansa. Da yake ranar 'yan rashin mutuncinsa sun yi nisa, dariya kawai ya min ya maida ni mahaukaciya. He Chineke, yanzu dan Allah tuntuni kina zaune ba ki yi maganin wannan abun ba, to bari ki ji ciwon zuciya yana gab da kama ki cikin gidan nan. Tun yaushe in ni ce da makirci da mugunta sai kin bar gidan nan. Da kyau Anty Safna. Na so a ce ke ce antina ba wannan doluwar ba. Saɓalo ɗin duk duniya. Duka ta kai masa ta ce ka raina ni fa Hisham, to ai gaskiyarsa ne. Ki kori 'yar matsiyata kin tsaya kina sanya. To ku ban shawara yaya zan yi don na matsi idanuna su daina min mugun gani da wannan yarinyar. Shiru Safna ta yi na wani lokaci sannan ta gyara zama ta ce ki ban lokaci in yi tunani. Ke ma kuma ki zuba musu idanu har ki gano wata ɓaraka a tsakaninsu. Komai ƙanƙantarta kar ki damu ki faɗa min, za mu yi amfani da shi a matsayin dama mu ƙara mata gudu. Cap! Waɗannan munafukan wa zai gano wata ɓaraka a tsakaninsu? Ba zai yiwu ba. Shi ya sa Hisham yake ya ce ke doluwa ce ai. Yaushe za ki gano ɓaraka a tsakaninsu idan ba ki shige musu ba? Ki nuna musu kin yi nadamar abubuwan da suka faru a baya dukkaninsu su biyun. Ki ja ta a jiki ta yadda dole wataran sai kin fahimci wani abu da zai zamo mana tsani cikin aikinmu. Jim ta yi na minti 3 kafin ta nisa ta ce anya zan iya wannan cusa kai ɗin? Ya zama dole ma ki iya in kina son kaɗa ta. Aikin ba zai miki wuya ba tunda daman ita yarinya ce ga ta kuma bagidajiya. Cewar Hisham. Ƙanina Allah ya maka albarka. Kin san dramatization? To dole ki koma tsarin drama.
Ki ɗanɗana musu bama-bamai, ki ɗanɗana musu bama-bamai, za mu ma dinga communicating kafin gida ya zama namu, ya bar mu mu wataya. To shi kenan, zan yi ƙoƙari don kam ina buƙatar a bar ni da mijina ni kaɗai. Da kyau tawan. Komai ya ce to naki. Idan ya yi masa komai ya ce to ne naki. Idan ya yi masa ki ƙirƙiro hawayen drama, ki ce ya yi haƙuri, har yaran ki dinga ba shi yana kai mata, ke ma kuma ki dinga zuwa side ɗinta kina kai mata su. Miƙewa ta ce, har kin tuna min, bari in koma don wannan masifaffen ya dawo. Wannan masifaffen ya dawo ya samu bana nan. Na bar masa yara, yanzun zai fige ni kuma ban tambaye shi zan je ko ina ba. Wayo ne wa Granny na ce mata ya ce idan zan je lallai in bar su a gida saboda iska. Ok, mu je in raka ki. Duk faɗan da zai yi ke dai ki ba shi haƙuri a wuce gurin, duk za su ci ubansu ne, daga shi har zumatun tashi. Har waje suka rako ta ta shiga motar ta fice, sannan su kuma suka koma ciki. Abun kunyar Safina, ashe Hisham ɗin ma ta fara ba shi jikinta, yana yin son ransa da ita. Duk da ta girme shi, tunda suka haɗu gurin wani fati ya ga yadda Mustapha yake yi da ita, shi ma kawai da yake ɗan iskan ne a ɓoye ya sa shi gayyatar ta zuwa gurin wani fatin, wai a matsayinta ta babbar ƙawar shi. Wai shi ba shi da budurwar da zai iya zuwa da ita ta fitar da shi kunyar abokai. Ƙarshe ma dai har da hawayen makirci ya mata, ya rantse mata shi ba shi da budurwa. Ba ta kawo komai a ranta ba ta bi shi, ita ma kuma ba ta faɗa a gida ba. Sai ƙaryar suna da bikin ƙawarta ta yi, kamar yadda ta saba yi wa iyayenta. Kamar wasa farko da suka je ya rungume ta yadda sauran suka rungume nasu. Daga baya sai ga su kiss sun fara biyo baya. Tun tana raɗa masa ya bari fa ita antin shi ne, har dai ta biye masa saboda wasannin da ya fara mata da ta kasa jurewa. Da ƙyar suka rabu da Hisham a ranar saboda shege da shegiya sun haɗu, ga shi kowa ya jinjina wa ɗan uwansa ta fannin sheɗanarsu. Tunda suka gano juna kuwa suka fara shiri sosai. Yawanci sukan ziyarci juna su fita shaƙatawarsu tare. Duk da ba su taɓa zina ba a cewarsu, babu abin da ya taɓa giftawa na kusanci a tsakaninsu. Haukata ta da ƙanin nata yake yi ya sa ta yin baya da masoyin nata. Ba ta cika sake masa kamar da ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.